الشيطان الرجيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلهافا. وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور مهدثاتها وإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan wa'azi na jaha a cikin wannan gari mai albarka, garin Milgoma, a ƙarƙashin ƙungiya tamu mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Kuma taro ya kai taro sosai, an cika. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Maluma guda biyu sun gabatar da nasiha. Alaramma, Allah madaukakin sarki yana da tsari na halitta da ya yi halitta ya sa ƙa'idodi, yana son a yi kaza, bai son a yi kaza, saboda shi ke ba da umarni don shi ya yi halitta. To Allah madaukakin sarki ya hana mu aiki wanda idan muka aikata shi yana iya dawwamar da mu a cikin wuta kuma ba za mu hita ba har abada. Yana cikin kaba'ira wanda Shamsuddin Zahabi a cikin kaba'ira ya kawo kaba'irori guda 70. To sai ya fara jero wannan don ya zamo shi abbabba kuma shi ya haɗari. Allah yana cewa inna Allah la yushriku an yakfura bi.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, lalle tabbas Allah baya gafarta a yi shirka da shi, a haɗa shi da wani. Sai ce amma wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma dai duk laihin da bawa yayi to Allah yana gafarta masa idan yana ƙasa ga shirka. To wannan kalimar cewa wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Imam Muslim ya fitar da hadisi, hadisin Anas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ranar majalisin sa yana zaune, sai wani mutum ya zo sai ce manzo sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mini Allah ya gafarta mini. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wani laihi kai? Kawai sai ya kama jero laihukansa. Na farko sai ya ce yayi zina, kaga yana cikin kaba'ira, babban laihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan zunubi, bayan shirka da Allah, Ba zunubin da ya kai mutum shi zuba maniyi ne ga farjin da matar da bata halatta gare shi. Kaga shi ma babban bala'i ne.
Na'am.
Sai ce yayi ƙarya. Yanzu Mallam Buhari yayi bayani akan hadarin ƙarya, shi ma kaba'ira ne. Yace yayi ya sha giya, sai ya ce yayi kisa. Wannan maganar da yake yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraren laifukan da yayi, amma cikin sa babu shirka. Yana waɗin wannan magana, sai manzo sallallahu alaihi wasallam zai bashi amsa. Wani na nan sai ce, manzo Allah, ai ba sai ka ba da amsa, wanga na san matsayinsa, na san makomansa, wallahi dan wuta na bai hita abada. Wannan maganar da yayi, yana ruhe baki, sai Allah ya aiko mala'ika: ainal muta'alli ala Allah inni la aghfiru li fulani fa inni qad ghafartu lahu wa ahbada amalahu.
Allahu akbar.
Ina bawan da ya ci mini bashi, ni Allah ba ni gafarta ma bawa na wane domin don yayi kaza yayi kaza. To manzon Allah, ka sanar da wannan mutum da yayi kaudi, Allah ya ce duk laihin da yayi na gafarta masa, shi ko wannan na rushe aikinsa. Kaga wannan alaka ce tsakankanin bawa da Allah, cewa yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Wani malami na ba da labari, ya ce ya je makaranta, da ya zo makaranta sai cimma ɗalibai zazzaune, sai ya ce musu, jama'a, akwai labari. Suka ce, malami, an labari? Sai ce, to labarin da nake son in ba ku yau, gida ni shiga sai ni cimma wata mata tare da wani suna zina, kuma wannan matan mata aure ce. Sai ɗaliban suka ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, suna zina, mata aure. Suka ce inna lillahi, suka ce maimaita inna lillahi, suka ce ambatan inna lillahi wa inna. Malami yana kallon su. To shikenan, bayan an ci gaba da darasi an haƙare, sai ya dawo kuma sai ce, in ƙara baku labari? Suka ce eh. Suka ce, jiya ni biyo ina bisa hanya, sai ni ga wani ya yi rubutu ga allo. Da ya rubutu ga allo, sai ya samu wata kwata mai mugun wari, wanda yana cikin malaman cibbo aikin da suka yi a Najeriya. In ana son a yi ma walakanci, sai a haɗa ka da wani ɗan iska ɗan wuta, sai ya yi wani rubutu wanda baka ma san abin da aka rubuta, kamar labarin 'yan China, kamar labarin 'yan Indiya, 'yan Indonesia, a yi wani zane da kasan an yi zanen macizai. Shi karan kai ne da za ka ba shi kashi ka zane shi huɗu abin da rubuta, wala bai san abin da rubuta da gigiyata. To in an ƙare ana son a sako ma baƙin jini da ɗai, sai a yi ƙoƙari a kawo ka daidai wannan wuri, sai a ɗebo waɗannan ruwan na kwata sai a wanke. Ana waɗin wannan, ɗalibai babu wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai malai ce, to lalle insha Allah darasi ya koma sabo, ya nuna lalle ba ku san haɗarin shirka ba. Ɗazu na ba da labari cewa na ga wani ya yi zina da matan aure, sai kuka girgiza kai. Eh, gaskiya ne, akwai hadisi da aka kawo da aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rattashin alkiyama wanda ya yi zina da matan aure za a raba rabin azabar wannan al'umman manzon Allah. ورد أيضا أنه من زنى بامرأة متزوجة كان عليه وعليها نصف عذاب هذه الأمة في القبر. فإذا كان يوم القيامة يحكم الله سبحانه وتعالى زوجها في حسناته. An ce asar ya zo, wanda bai yi zina da matar aure za a ba shi rabin azaba al'umma wannan manzon Allah. 2004 ina wa'azi Hajjiya Halima, lokacin wa'azi nake na laspika. Na ƙara wa'azi a masallaci babba, don masallaci biyu ne, akwai na Yarbawa, akwai namu na Hausawa. Daidai wani icce, sai wani ya biyo ni da Vespa, sai da ya kawo har gida, yadda inda ni shiga, sai aika yana sallama. Ina hituwa sai ce, malam, ai da wajen wa'azin ka nake. Nace eh, to a an kai. Sai ce, to abin da ke faruwa, tambaya nake so in yi, amma ban iya yin ta cikin jama'a saboda akwai kunya. Sai aka ce, wace tambaya ce wanda ba ka iya faɗi cikin jama'a? Ce, malam, sirri. Sai ce, to ina sauraren ka, me faru? Sai ce, to wallahi abin da ya faru, wani kaddara ta ɗan kama shi, yana ɗan biya hannu dangane wanda bai da kyau. Ta ce, malam, imin bayani, saboda ni fatawa da baka banda kesa da duk abin da kai illa ya baka fatawa. Sai ce, wallahi malam, zina ni da mata aure. Yana faɗin wannan magana sai ni baya da baya, na rantse da Allah, sai makarkata. Ne ce, to kai ya an kai ka san mata aure ce? Yace ita ta gaya ne, ita gaya ma. Yace ya ƙwarai. Sai na ce, to ya an kai? Sai ce eh lalle. Bayan ya ƙara zina sai ya ga tana dariya. Sai tambayi ta min waru take dariya. Sai ta ce abin da ya waru, ita ba ƙauya ce, an ɗaura mata aure ƙauye da mijin da ba ta so. To sai ta ɓallo Sai ta shigo gari, sai ta kama ɗaki, sai aka zo ana ta ɗaukar ta ana lalata da ita, ce kai da kai yi zina da ni yanzu kai na 18, kuma wallahi mata aure nake, kuma miji na bai suke ni. Ta faɗa mai wannan magana, ce don haka malam shine sanin zo in tambayi ka mi an mahita. Na farko dai nace mai ban sani ba mahita. Na biyu na bashi shawara, ya san mijinta? Ya ce bai sani ba. Nace to inda ka san mijinta da sai in ce ka je ka roƙai, amma cikin hikima, kamar yadda malaman mu ke ba da fatawa, sai ka zo ka ce wani abin da ya faru, Allah ni makwabcinka ne na tsallake, kuma kila yana yawa ma abin da ba daidai ba, kuma ka san sha'ani na rayuwa, kai ma kana yi min abin da ba daidai, ni dai duk abin da kai min na yahi ma, don Allah kai ko duk abin da ni ma ka ce ka yahi. To ga zo da gigiya ta. Shi Malam Abdullahi Gwandu Balarabe Hausa a cikin Masalihul Insan al-Muta'alliq bil Adyan da littafin sa Sabil Ahli Salahi ila al-Falah ya kawo bayanin cewa idan irin wannan abin ya faru, to abin da dai ya kamata gabawa ya tuba tuba na gaskiya, ya kankar da kai ne zuwa ga Allah, ya yi alkawali ba zai koma masafa ma Allah ba, ya yawaita aikin alkhairi ne Allah shi sa wannan mutum zai yayi masa tashin alkiyama. Hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Abu Dawud da Tayalisi, hadisin Abu Huraira. Za a zo da wasu mutane da tashin alkiyama gaba ga Allah, Allah zai musu hisabi. Sai Allah ce, sai bawa ya ce, Allah khudh hadha an mazlamatihi, Allah ka karɓan mini wannan zaluncin da yayi. Sai Ubangiji ya ce to wannan bawa da kace a karɓan ma zaluncin da yayi maka, an riga an raba aiki ne ya ƙare, duk aiki ne na ƙwarai ya ƙare, bai da wani aiki mai kyau. Sai ce to ai Ubangiji, ni na aikata aiki na sabo, to a ɗebo sabo na da ni a dambara masa. Sai a ɗebo sabo a dambara mai, ana ta dambara mai sabo, sai mutane su yi ta tahowa su ce ni ma ya zalunce ni, ni ma ya zalunce ni, ni ma ya zalunce ni. To sai mai matar aure ya zo sai ce ni ma karan kaina ya zalunce ni domin ya yi zina da matata. Kaga al'amari ya girma. Sai ce to aiki ne na kware ya ƙare. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi ma yana cewa atadruna mal muflisu min ummati? Qalu al muflisu fina man laysa fina dirham wala mata. Qala laysa kadhalik, al muflisu min ummati man yati yawm al qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa yati qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha wa safaka dama hadha wa daraba hadha فيؤدى هذا من حسناته وهذا من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنيت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم ثم طرح عليه فطرح في النار. Manzo Allah ya ce kun san matsiyaci cikin al'umma ta? Sahabbai suka ce eh, matsiyaci wanda bai da kaya, bai da kadara. Kuma aka maka Allah haka suka nihi matsiyaci. In yanzu an gane ka da babban riga, an gane ka da ya mutse ga direban tifa, to za a ce lalle wancan ko ya bi mata bai da abin da zai bata. Mutane suna wa mutane hukunci abin da zahiri. To sai manzo Allah ya ce ba shi ya matsiyaci ba, matsiyaci wanda zai zuwa ranar alkiyama yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi hajji, amma zai zo ya zagi wannan, ya wa wannan kazafi, ya zubar da jinin wannan, ya bugi wannan, gashi yayi aiki na ƙwarai, gashi yayi tsaya. To sai a dibi aiki ne na ƙwarai sai a ba wannan, a dibi aiki ne na ƙwarai a ba wannan, a dibi aiki ne na ƙwarai a ba wannan, har sai ayyuka ne na ƙwarai sun kare. To amma ga wasu nan suna tsatsaye, suna jiran a ɗibi haƙƙinsu a ba su. To sai a ɗebo zunubi nasu sai a dambara masa, sai ya zama bai da wani aiki na ƙwarai wanda zai shiga aljanna, sai a kai cikin wuta. Allah ya kare mu. Wannan zai zo gaba ga Allah ya ce Allah, wannan ya zalunce ni, a amsa min haƙƙina. Sai Ubangiji ya ce yanzu baka iya yahi masa? Sai ce Allah ban yahi masa, don in ne yahi mai ni ban san matsayina ba. Sai Allah ce to yahe mai, amma ka hanka yahe mai taddakan ka sama.
Allahu akbar.
Yana tadda kai ne sama sai ya ga wani gida na zinari wanda an kai da lu'u-lu'u, wanda aka kwakware tsakiya ce. Yana kallon gidan sai ya cinkayi mata. Kasa ana rama mace aljanna fa da ta yi ma magana kana asuwa saboda kyawu. A ƙwarai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya huɗu cewa mata aljanna dan kwalin da ta lulluɓe kanta, gashin kanta, duniya da abin da a duniya bai isa sa. Ko mata aljanna hannunta sulbinta ya yi dole dole sulbi. Ka san dole dole, ka san kula, ka san kula. To hannun mata aljanna ya yi kula taushi. Shi maganar siffanta kyawu da kai ne Allah ce inna an shana hunna.
إنا أنشأناهن إنشاء.
Na'am.
عربا.
Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Waja'alnahunna.
فجعلناهن أبكارا.
Me waru, me waru?
عربا أترابا.
Su wa ba wa ba.
لأصحاب اليمين.
Yamin. Su matan aljanna, Alhaji, in za ka hita haka ma mallan isa ya ziyara. Allahu akbar. Eh, kana cikin aljanna zaka danna lamba ta 7,000 kila, insha Allah mai gida na can sama.
Allah samu na ciki.
Allahu akbar.
Amin.
To nan lifta ta za ta yi ziza da kai, ka ji wani zui ka yi ka ta yi. Sai ku zo, in ka zo mata aljanna da aka ba kowa duk iri guda ne.
Allahu akbar.
Sai dai inda Ubangiji yake da adalci, wanda ya hika aiki shi ko zai hika yanayi.
Na'am.
A hika ma'aikata, a hika mata, a hika katon gida, a hika kaji, a hika madara, irin madara nan da in ka sha kana jin zui zui saboda daɗi. Sai ɗan ya diba ya ga gidan aljanna, ya ga mata haɗaɗɗu. Kasan ɗan Najeriya duk abin da za a sa cikin gida bawan budurwa zai ga da haka mata yi. Yana diba sai ce, Allah, wannan gida kuma wani gida ne? Wa ka tana dama wannan gida? Shin gidan annabawa ne ko siddiƙai ko salihai? Misa wannan mutum ya kwaɗi gidansu, ya kwaɗi annabawa, saboda babu wanda ya kai su a alƙiyama.
Allahu akbar.
Allah ya ce wa man yudi illaha wa rasula.
ومن يطع الله والرسول ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah madaukakin sarki ya ce wanda yawa Allah da'a, yawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. Ka san yanzu wai saboda Najeriya ga Allah lalace. Yanzu mutum na wai yake ikirari mallami ne, amma wai ya kasa ida da awace ta malanta, wai sai ya kira fastoci, wai sai ya kira rabaran rabaran a cikin coci, wai sai ya kai ma coci ziyara don su kama mai a haɗin gwiwa, wai ya nuna shi zai yaƙi ahalin sunna. A ce Allahu akbar. Malam, kayi latti. In dai har da gaske haka yaƙi za ka yi da ahalin sunna, to ni an na haɗa kanka da coci kuma ka ce kai Muhammadawa kuke. Wannan mutane wallahi tallahi ya kamata al'ummar musulmi a wayar da kai mutane su fahimci shin wai wane ne wannan mutum. Ba ɓangare ne muke ba, amma dai a yi hankuri mun na ambato shi. Wanda ya yi da'a ga Allah da manzon Allah, sai Allah ce za a tayar da shi cikin annabawa. Yana faɗin wannan sai Allah ce wannan gida ba na annabawa ba ne, wannan gida ba na siddiƙai ba ne, ba na shahidai ba ne, ba na salihai ba ne. Sai ɗaya ce, to Allah, gidan wane wannan? Sai ce gida ne ni tare dai da matan da a ciki ga duk wanda ya yaye ma ɗan uwa ne akan zaluncin da ya mai saboda Allah. Sai ya wayo, sai ya kalli wanga mutum, sai ya ce Ubangiji ka zamo shaidu na yahe. Sai Allah ce to da kai da shaidu na gafarta muku, shiga cikin aljanna.
Allahu akbar.
Ya ku bayan Allah, mu sani shirka fa ta kawo matsaloli a rayuwa. An samu ambaliya a Maiduguri kwanakin baya. Ambaliyar ruwa aka yi a Maiduguri kwanakin baya na tashin hankali. A cikin ambaliyar ruwan sai ruwan suka shiga kaburbura. Da suka shiga kaburbura sai wani kabari ya buɗe. Kabarin na budewa ruwan suka wanke shi, babu likafani. Sai ɗaya baki ne ya buɗe. Baki ne na budewa sai laya ta yi bul ta hito. Wani ya yi shekara 40 yana can an sa laya an haukace shi. Ana wannan ruwan na ambaliya ya ji dama. Wannan shirka da ake yi na layu da ɗamaru da karhunoni, musulunci ya riga ya waɗi duk wanda ya rataye laya ya kahirta. Man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye tamim layu, akwai wanda zai na kara sai ya gangaro sai ce Alhaji lahiya, sai ce wallahi manta ni da laya, wallahi mallah ko matsala yau. Nace matsala ni ba kai askar ba, ya ce kai wallahi kai izala ka tayi yawa wallahi. Sai ya ɗauko laya ya riƙe. Allahu akbar. Yana tsallaka titi sai mota ta buge shi da laya. A ina ruwan Allah Alhaji laya ne. Sai aka kawo shi kili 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 kili, sai aka kai shi asibiti. Sai na zo gani ne, ina zuwa ni sai lemu da ayaba nan dan uwana na, nace Allahu akbar Alhaji, an ce kuma mala'ika dan ɗin muje ce kai malam kai dai ai layan ma ba sai inda ne da shegiya ba. Sai nace to Alhaji yanzu ai ya kamata ka samu yin wata. Yace mallan Allah bari ni dai ya za a yi lalura ka gane da ni tauhidi, na rantse da Allah duka ya tashi suka yi mana mutane.
Laya ko ba ta yi alaci, don ita ce mallami boka ya ba ɓarawo sa'a, ya ba karuwa sa'a, ya yi mata rubutu ya ce takatubu wa tashrabu wa tastanjibihi, ta rubuta ta sha ta yi tsarki da shi. A cikin shirkan malaman cibbo an kai matsayin da mace mai jinin haila za ta samun soɓo, ta haɗa soɓo, soɓo a sa mai jinja, a sa mai abubuwa, kawai sai mai gida a kawo mai tuwo, sai a kawo mai soɓo da jinin haila. Akwai wanda ya mutu nan cikin gari, aka ɗauko shi an ka zo da shi makabarta, ana tona kabari sai an haga macizai. Sai ɗaya babban ɗansa ya ce a sanya ya ciki, shi sauri ɗaya ke ga an turbuɗe shi saboda alhaji yana dukiya. Sai ce shin kai ba ya gani abin da an sai ce to kila na shi to da bi da lokacin ciki. Billahi lazimi gadi makabarta ke gami. Sai ɗai ya ce shi kan gaskiya sai dai a ƙara, sai wani ya ce a dai ƙara ba da shi, sai mai tonon makabarta ya ce to in ni sake rami sai an sallame. Sai aka ƙarabo an kai rami, ana rami nan wurin kuma sai an haga macizai da kunamu sai suka yi waɗancan na wanga rami yawa. Sai aka ce to a sa shi ciki. Ana sanya shi cikin wannan rami aka daddale, sai aka yo gida. Ana yi wa gida sai babban ɗane ya shiyo wajen uwa ta ya ce wai mi baba ke yi halar wallahi mace zai an gani asiri ya tona akwai matsala, don Allah in ke son ta ce a babanka bai komi. Babban malamin da yake ba da sallah kusa ga gidan shi alhaji, alhaji ya gina masallaci. Sai ɗaya zo ya ce da Allah a kira hajji, an kira hajji, ya ce a kira sauran mata, an kira da ɗiya ne an ka shiga walo. Ya ce to akwai matsalar da Allah ya jarabi alhaji da ita, to Allah muna son a yi mana bayani.
Na'am.
Sai uwar gida ta ce to ita dai shekarar ta 31 tare da shi, ba ta san wani aibi a gare shi ba. Amma amarya da tsakiyar gida mata uku suka ce su ma ba su san aibi ne ba. Sai uwar gida ta ce amma dai da ya aure ni shi na da wani yauci can kurya cikin hwalo ne, radda Allah ya ni ban taɓa shiga yaucin nan. Dakta, to a zo a shiga yaucin tun da bai aka ɗauko makullai a kunna wannan ya ki buɗewa, sai da an haka ga makulli ana kunnawa sai an ka kunna wuta, an haka duk wani alama na shirka babu cikin gidan, bai cikin wannan yaucin babu wata alama wadda yake yi wadda za ta gane aibi ne a wannan wuri. To an fito za a hitowa sai an haka takun ƙawahu tsakankanin kwalbati da kwalbati, sai aka ɗauko diga an haka ma tona, ana tonawa ana kwashe, ana tsakuwa ana tonawa, can sai an ka cimma alƙur'ani nan ijihi 30 nan ijihi 30, alƙur'ani ya kawo ya tutu. Kaga ga idanun al'umma mutumin kirki ne, ga idanun al'umma yana da kirki sosai. Ini ne yana mai risala Abu Zaid al-Qayrawani ya ce ana kashe wa yuqtalu zindiqu, ana kashe zindiki. Wane ne zindiki? Sai ce wa huwa alladhi yusirru al-islama wa yusirru al-kufra, shine wanda ke bayyanar da musulunci. In aka yi rashin sa'a ma zai zama kila hela mun gyara sahu, ya ce istawu itadilu. Ga sa akwai special wata sata da aka yi, wata sata da aka yi special DBO ana zaune ana tattaunawa sai aka ɗauke mai waya. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Ana ɗauke mai DBO waya sai ce ina waɗanda su haka kawo ƙara? Sai suka ce ga su. Ya ce to ai kes ya koma sabo don yanzu DPO dai bai ga waya ce. Sai dai wani ya kyamace wani ya ce ah ka gani an yi special ɗin sata. Sai ce oga da Allah a ba da wayan nan ta mai gidata. Sai ce eh to a bashi umarni ya aje wayan. Ce aje wayan don a gwada ma dai DPO ma ana yi mai sata. To wannan babban ɓarawo shi ya biyo wani kaɗi-kaɗi yana jawo gambu zai ruhewa, sai ɗaya ruhe tare da shi. Sai ya hidda bindiga yana son ya halbe shi don ya shiga ƙure shi ɗauko dukiya, don an ba shi labarin ya shigo da dukiya. Sai ya tsaya yana kallon yanayin mutumin, yana tsayawa sai ya ga mutumin ya ɓalle akwati, ya ɓalle haka ya ɓalle. Sai ya ga ya ɗauko jaririya mace ya sa injin sai ya narke ta, ya murɗe ta gaba ɗaya ta koma jini. Sai ya ɗauko wasu magani sai ya bulbula ya sa sai ya kaɗa, sai ya ɗauko kohi guda sai ya sha. Barawon na lallaɓe bayan gate yana kallon su. A'a, shi na kallon iko Allah. Kawai sai ya ga kusan jijjihi, sai ɗaya na lallaɓe, sai ya ga ya shiga ya yi wanka ya yi arwala, sai ya biyo shi kaɗa kaɗa bai tsaya kawai da sai masallacin unguwarsu. Ya shiga ya rakata alfajiri. Allahu akbar. Ya yi sallah, ɓarawon na nan bindiga ta yana nana ta da shi, ya shiga ya yi arwala ya koma gefe yana kallon iko Allah har ya ƙara da bindiri ne. Ladan ya zo ya kwaɗa kira, aka yi sai aka yi tadda sallah. Ana ƙara sallah sai ɓarawon ya ce a jawo gamu. To duk garin an san shi, babu wanda don official na in yanzu zai yi ma sata gaba ɗaya sai gina ɗaya da yi sai abin da aka gare ka ya ɗauke shi. Kawai ana gani ne ana tadda sallah sai limai ce to jama'a yau mu yi bakon mamu kuma yana da ke kowa ya san wanda ya taho. Sai shugaban bana ya ce Liman, kamar sanarwa, na san an sani, amma ba aiki ne toyi. Ya ce eh to lallai shugaba ya yi bayani, sai yau muna tsammani imani ya tabbata saboda ya shigo sallah ya ce ba aiki ya toyi. Tsoro ne ake saboda bala'i. Da ƙarshe ana ƙara sallah ya ce to jama'a assalamu alaikum. Ya ce akwai wani abu wanda ya faru. Ya ce ni na bi wani mutum zan yi sata gidansa, ni ga ya yi ni kahirci, ko mutum na zaune amma bai hude shi ba. Sai ce ni ga ya yi ni kahirci, ya ɗauko jaririya ya niƙe ta, ya ɗibi kohi guda na jininta ya sha. Kuma wallahi mutumin nan Allah ya ruha min asiri, shekara ta 23 ina sata ba a taba kama ni ba, ni ko ba zan tona mai asiri ba, amma ya tuban ma Allah daga wannan sabo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.